Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wani zazzafa kuma daddaɗa mai taken 'Yar Kunama Ce. Na wannan shahararriyar marubuciyar, wato Zara Sirbajo, marubuciyar Harajin Tsoho. A yau ta zo muku da wannan daddaɗan mai taken 'Yar Kunama Ce. Ku daga jin sunan kun san za a sha sha'ani. Ku biyo mu domin jin yadda za ta kaya. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Kunama Ce, babi na farko. Jikinta kyarma yake kamar an jona mata shokin. Tsoro ne ƙarara akan idanunta. Bin fuskar shi take da kallo. Bakinta na kakkarwa son kiran sunansa. Ab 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 Abdullahi. Ta faɗi tana miƙa hannu kan kumatun shi. Tana ɗan maransa. Jin bai amsa ba ne. Ta haɗiye wani zazzafan miyau maƙwat. Bugun zuciyarta ya ƙaru sakamakon tsoro da ya sake kama ta. A hankali ta ture shi a kanta ya mirgina gefenta. Jinin da ta ga yana tsirtuwa ne daga ramin sandan girmansa ya sa ta miƙewa a gigice tana neman hanyar fita a ɗakin. Jin abu na biyo cinyoyinta ne ya sa ta kai duban ta gurin a tsorace. Jini ne ita ma ke gangarowa daga ƙasanta. Hijabin da ta yi sallah ta gani a ƙasa. Da gudu ta ɗauki hijab ɗin ta saka ta fice da gudu tana faɗuwa. Bata tsaya a ko'ina ba sai ɗakin mahaifiyar shi. Da mahaukacin gudu tana haki ta rufta ɗakin. Tana ƙwala mata kira. Inna, inna, inna. A gigice inna ta duro a gado. Ta kamo kafaɗinta tana faɗin. Lafiya kike kuwa Batul? Ina Abdullahi yake? A tsorace take magana. Numfashinta na sarƙewa ta ce inna, yana ɗaki baya numfashi. Ta faɗi kuka na son cin ƙarfinta. A gigice inna ta sake ta ta rintuma da gudu zuwa ɗakin nasu. Don ta ga halin da ɗan nata ƙwaya ɗaya tal a duniya yake. Da gudu Batul ta bi ta ita ma, don a hargitse take, don tunaninta ko ya mutu ne. Inna na arba da ɗanta kwanci da sharɓeɓiyar aba a tsaye, tana ɗigar jini, idanu a kakkafe ba alamun rai. Zubewa ta yi a gurin ta saki wani kuka tana faɗin. Batula, maza nawa zaki illata a rayuwarki? Sabida wannan jarabar taki, don wannan tafi gaban ƙarfin sha'awa. Jaraba ce yanzu shi ma Abdullahi da ya taimake ki ya aure ki, shi ma ɗin baki ji tausayinsa ba? Wayyo Allah na shiga uku ni Saude. Cewar inna cikin gunjin kukan da ya jawo hankalin maƙwabta. Da sauri Batula ta sa mishi wando don ta ji hayaniyar mutane a ƙofar ɗakin nasu. Kan a ce kwabo ɗakin ya cika fal, kowa sai tofa tashi take yi. Mutum ɗaya ne ya yi hankalin a kai Abdullahin asibiti. Wani asibiti za a da gawa? Wani asibiti za a da gawa na Rasulu? Wani asibiti za a da gawa Nasiru? Ai kar ma a wahalar da shi, kawai a bar shi a sallace shi. Ta kashe min shi, cewar inna cikin ƙarajin kuka. Bai bi ta kanta ba suka cicciɓi Abdullahi bayan an sa masa riga. Aka koro amalaken shanu aka ɗora shi. San Batul ta mance hijab ne kawai jikinta. Ita ma ta yi inna ta hau. Da mutane biyu maza aka kore shanu suka yi hanyar cikin gari. Ba su iso asibitin ba sai biyun dare, inda aka karɓe shi da sauri. Aka shige da shi ICU ɗin domin ceto rayuwar shi. Ba a samu kansa ba sai da gari ya waye. Aka samu numfashinsa ya fara sauka. Ai kuwa hankalin inna ya kwanta, jin cewa bai mutu ba. Amma ta sha alwashin dole sai dai ya sake ta, ba zai zauna da makashinsa ba. Ita kuwa Batul na can gefe ta rakuɓe, ta buga tagumi tana kallon yadda inna ke surfa mata bala'i. Ita dai ta kasa cewa komai, don bata san me za ta ce ba ma. Sai 10 safe aka bar su suka shiga inda yake. Ganin shi a zaune, Batul bata san sanda dariya ta kubce mata ba. Shi ma murmushi yake mata, da gudu ta nufe shi. Inna ta kamo ta ta yi baya da ita tana faɗin. To kaska raɓi mai jini, to a hirɗinki da sake haɗa jiki da ɗana. Wanda kika yi a baya ya wuce, amma kar ki sake, cewar inna a fusace. Dubanta ta kai gun ɗan nata, wanda fuskarsa ta nuna bai ji daɗin abin da inna ta yi wa matar tashi ba. Kalle ni da kyau, an taɓa ‘yar gwal ko? To wallahi sai ka sake ta yanzu ba sai an jima ba. Dan harin wannan ya fi na ulcer, cewar inna tana hararar Batul. Inna kar ki raba ni da mijina don Allah.
Za mu yi maganin matsalar, Inna, ki rufa min asiri. Cewar Batul cikin kuka. Wallahi ko mutuwa za ki yi ba kuka ba. Sai ya sake ki. Shi kaɗai gare ni, ba zan zuba ido ki kashe min shi ba. Cewar Inna, shi ma Abdullahi cewa ya, Inna, dan Allah ki bari a je gida a zauna a tattauna. Cewar Abdullahi cikin murya marasa lafiya. Rufe shi ta yi da faɗa sannan ta ba shi mintuna ya saki Batul ko ta tsine masa. Yana hawaye haka ya furta wa Batul saki ɗaya ba don ya so ba. Batul kuka ta fashe da shi a gurin. Tana roƙon Inna. Amma ina, Inna ta dage. Dole ta haƙura ta fice a asibitin tana kuka. Ta kama hanyar gidan iyayenta sanye da hijab har ƙasa ba tare da ko fan akwai a jikinta ba. Tafe take tana kuka. Ga tafiyar ba daɗi. Sakamakon manne mata jiki da hijab ɗin yake. Har ta iso gidan iyayenta. Mamanta na ganin ta gabanta ya faɗi, ta miƙe tsaye tana kallon ta tace, "Shi ma kin sumar masa da shi ne aka sako ki ko?" Cewar mama. Fashewa Batul ta yi da kuka ta durƙushe a gaban maman nata. Batula, ki sama kanki lafiya. Ba fa ke kaɗai ce mace a duniya ba. Ta ya za ki koma baki san kaɗan ba ki haƙura? Wallahi wannan ba sha'awa ba ce, wallahi jaraba ce kika azawa kanki. Wallahi Umma ba laifina ba ne. Ke ya kamata ki fahimce ni. Ba ni ce na yi kaina ba, ni ma ban san me yasa hakan ke faruwa da ni ba, ta faɗi cikin kuka. Ba ke kika yi kanki ba, na sani. Amma Batul, wannan bala'i da kike ciki Batul, yin kanki ne. Don ko a labarin mutanen farko ban taɓa jin mace kamar ki ba. Aure 10 a shekara 3? Haba Batul. Cewar mamanta cikin faɗa. Batul bata iya cewa komai ba, ta miƙe a hankali ta shige ɗakin maman nata. Minta a baya maman ta yi, dan ta ga Harira na leƙe a windo. Kar ta kai su gaba, abin da bai faru ba ma ta ce ya faru. Tana shiga ta samu Batul ɗin ta cire hijab ɗin jikinta tana kuka. Ta ɗauki zanin maman za ta ɗaura. Jin motsi ya sa Batul razana, dan bata san da shigowar maman ba. Ita ma mama a razana ta kai ta kalli Batul ɗin, tana kallon cinyoyinta da jini ya bushe jage-jage a jiki. Jinin meye wannan Batul? Cewar maman a razane. Ni ma ganin shi ne yana zubo min jiya da dare. Cewar Batul a ɗan tsorace. Garin ya jinin ya zubo miki, haila kike yi? Ki buɗe baki ki min bayani mana. Cewar mama tana ƙara dubawa. A jikin Abdullahi ya zubo, shine dalilin kai shi asibiti. Cewar Batul a kunyace. To ke an duba ki a asibitin ko kuwa? A'a, ba a duba ni ba, ta faɗi a tsorace. Kin gani ko? Kin ga abin da nake faɗa miki. Yanzu ina amfanin wannan abin da ke ɗora a kanki. Batul, a ce mutum dan masifa har jini ke biyo baya. Na shiga uku ni Sa'adi. Cewar mama cikin damuwa. Ita dai Batul shiru tai, ta ɗaura zani ta fice zuwa bayi ta yi wanka. Sannan ta dawo ta saka kayan ƙanwarta Zainab, wacce budurwa ce ta tafi kasuwa. A can asibiti kuwa, likita ne ya shigo ɗakin da Abdullahi yake da takardu a hannunsa. Zama ya gefen Abdullahi, sannan ya dubi Inna ya fara mata bayanin ciwon ɗan nata. Ba wata matsala ba ce ta daban. Ya yi ƙoƙarin yin abin da ya fi ƙarfin lafiyar shi ne, wanda yin hakan zai iya jefa shi cikin wahalar da tafi ƙarfin haka. Cewar likitan. Ka ji ko Abdullahi? Wallahi kashe ka ta niyya, wannan jaraba da mai tai kama. Yarinya a ce ta fi maza buƙata, wannan ai masifa ce. Shi yasa kanta kashe ka na sa kuka rabu. Cewar Inna tana kallon Abdullahi da shi dai ya shiru. Bai ce komai ba, don har yanzu gwalayensa ciwo suke masa. Likitan sake duba Abdullahi ya sannan ya sake masa ƙarin ruwa, ya masa sallama ya fita. Inna ko surfa masifa take kamar Batul ɗin tana gurin, har sai da Abdullahi ya yi lau kamar yana bacci. Mahaifinta ne Malam Sa'idu ya shigo gidan, don tuni labarin zuwan Batul ɗin ya cin masa a bakin kasuwa. Shi yasa ya bar kayansa jira ya iso gidan. Tijararre ne lamba ɗaya, shi yasa ko da ya shigo gidan tsakar gida ya tsaya ya ƙwala wa Batul ɗin kira. Ta fito jikinta na ɓari. Tun kan ya ce komai ta fara hawaye. Zuwa ta yi, durƙusawa ta yi ta ce, "Gani baba." Yi min shiru munafuka. Jibe ki a haka kamar ta Allah. Amma mugun abin da ke zuciyarki ya fi ki. Wallahi kin kawo ni bango, wannan jaraba taki ba a gidan nan ba. An ce jini ne ya dinga fitowa Auduwa, ɗan gidan Inna Kulu. Kuma kowa ya san Auduwa fin ƙarfin matar shi ta fari da ya ne. Ya sa mai gari ya raba aurensu.
Shine dan masifa da bala'i ke kuma sai a ce kin fi ƙarfin Auduwa. Wai har asibiti ya kwana. To ki ji ni da kyau, ba zan zuba ido ina kallon ki kina zubar min da mutunci a gari ba. Wannan jaraba kam dangina babu mai irin ta, sai dai idan dangin uwarki kika jajibo ta. Cewar malam kamar zai rufe ta da duka. Wallahi baba, ba ni bace nake sa su ba. Su suke yi. Dan Allah ka yi haƙuri, ni ma ba ni na yi kaina ba baba. Ta faɗi cikin matsanancin kuka. In ba ke kika ɗora kanki ba, me yasa ka ƴaƴana ke ce haka? Ni dai na gama magana. Wallahi ki jefar da wannan masifa da kika ɗora kanki. In har kina so mu shirya. Cewar malam game da shigewa cikin ɗakin mahaifiyarta, wacce take fitowa ya je ya same ta tana ɗaura tsintsiyar da yara suka samo mata. Sa'ade, ashe idon ki biyu kina ji na amma baki fito ba. Ya faɗi a fusace. In fito in maka me malam? Kai fa da ƴarka kuke magana, me ya kawo Sa'ade ciki? In dai ba so ake a ce ga laifina ba. Yanzu nufin ki haka za mu zuba Batula ido tana yin abin da ta ga dama? Dan kawai wai ita Harija ce mai ƙarfin sha'awa? A cewar ta? To malam, ni dai ban san ta ya kake ganin a matsayin mu na iyaye ko za mu iya maganin matsalar ta ba. Tunda da zai kwanta da ita ba ma gurin. Amma kai ta nan ɓangaren ka, in akwai mafita ka faɗi sai a yi amfani da ita. Cewar maman tana kallon shi. Har akwai mafitar da ta wuce ta bar min gida in har ba ta yaye kanta ba? Ai wallahi ba zan bari ta ɓata min tarbiyyar sauran 'ya'yana ba. Gwara tun wuri ki faɗa mata. Yana kaiwa nan ya sa kai ya fice a gidan yana saɓa malin malin yana bala'i. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta.